Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To na sake dawowa. Da shi wannan sirri yadda ake amfani da shi, saboda akwai mutane waɗanda suke da taurin kai wajen kaga mutum ya karɓi ko bashin mutum, ko a misali kun yi alƙawari da mutum ya ce zai baka abu kaza, amma kuma abu ya yi, ya yi, ya yi, ka buga, ka buga, abu ya ƙi. An buga, an buga, abu ya ƙi. Kullum idan ka je uzurin yau daban na gobe daban. Kuma alhali mutumin nan yana da halin da zai baka wannan abu, amma saboda baƙin ciki irin na mutane gani yake idan ya baka to za ka ƙaru, za ka yi wani abu na kanka. To shi sa muka ga ya dace a ce mu fito muku da irin wannan sirrin domin a kau da wannan matsala. Ya zamanto cewa mutum idan kuka yi alƙawari da shi, in Allah ya yarda da zarar ka buga wannan aiki, to in Allah ya yarda za a samu yadda ake so ɓangaren karɓan bashi ne, ko ɓangaren samun shiga wajen mai gida, ko ɓangaren samun wasu al'amura dai abin da ya shafi na mutane. To shi wannan sirri yana aiki ta ɓangaren nan sosai gaskiya. To farko abin da za ka yi shine ana so idan za ka gabatar da wannan aiki a samu goro. Ka samu goro mai kyau fari babba, yauwa, sai ka na ɓarin damanka sai ka raba shi biyu. To wanda yake ɓarin damanka sai ka rubuta wannan saƙandamin kamar yadda kuka gan shi nan, haka za a rubuta shi a jiki. Amma ya zamanto cewa fa lokacin da za ka yi aikin mutum za ka iya samun sa a waya. Za ka iya samun sa a waya, ko kuma ya zamanto cewa misali za ka je ku haɗu da shi, face to face. Za ku iya haɗuwa da shi ku yi magana. To sirrin a nan yake aiki. Yauwa, to idan ka rubuta wannan saƙandami kamar yadda kuka gan shi haka nan, haka za a rubuta shi. Sai ka kira shi. In ka kira shi ko kuma ka je ka same shi, sai ka sa wannan goron a bakinka. Kana tauna shi kuna magana da shi, kana tauna shi kuna magana da shi. To wallahi daga ranar nan zai ji maganganunka suna da daɗi, sannan duk abin da ka faɗa masa yayi zai yi, zai yi in Allah ya yarda. Duk abin da ka sa shi a kai zai bi kuma zai yi. Zai yi sosai ma kuwa, wannan sirri haka yake. Sannan daga ranar zai dinga jin maganarka magana mai daɗi ne. Daga ranar zai ji ta fiye da lokacin da kuke mu'amala da shi. Duk abin da ka ɗora shi a kai zai yi, zai bi, ba zai yi gardama a kai ba. Sosai ma wannan sirri haka yake, sai a yi ƙoƙari a jarraba shi saboda yanayin kiraye-kiraye da mutane suna faɗa, a ba su sirri na kaza, na ba su sirri irin wannan. To shine muka ya dace a ce mu fito muku da shi domin a amfana sosai, saboda halin da ake ciki na rayuwa mutane, mutum ya ci maka bashi, to amma sai ya zamanto cewa kuma wajen biya abin ya zamanto da wahala. To idan ka yi amfani da wannan, in Allah ya yarda za ka samu yadda kake so sosai gaskiya. Sosai ma za a samu yadda ake so. Saboda wannan sirri ne mujarrabi kuma sirri ne mai yi mai rai. Saboda duk abin da mutum zai bayar ya zamanto cewa abu ne wanda za a yi a tuna da shi ko da bayan ba sa masa addu'a. To ma wanda muke fata kenan daga gare ku. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.